Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Miss Flower. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Yanayin Rayuwa, wanda yake zuwar muku duk ranar Laraba, wallafar Princess Aishat Sokoto. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, ku gyara zama haɗi da karkaɗe kunnuwanku don jin yadda labarin ya kasance. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Bismillahirrahmanirrahim. Assalam, Umma na, I'm back. Yau me kika ajiye wa daughter ɗinki ne? Allah na gaji da yawa. Ta faɗa bayan shigowarta tare da zubewa akan main seater da ke babban falon. Sai ga mahaifiyarta ta fito daga cikin bedroom ɗin tana faɗin, "To uwar shagwaɓa, an dawo kenan. Ai ina jinki na ƙyale ki, ke kullum baki taɓa canzawa, haba one and only, me yasa kike haka ne wai? Ni da nake son nan da next year ki kawo min grandchild ɗina na rungume." Tana faɗin haka da murmushi akan fuskarta. Madiha na jin haka ta tashi a fusace tare da bin corridor ɗin da zai sada ta da bedroom ɗinta. Domin kuwa a duniya ba abin da ke ɓata mata rayuwa irin a yi mata maganar aure. Ita ce kalma mafi muni a rayuwarta idan aka furta mata ita, tana iya rufe ido ta ci mutuncin koma wane idan har ya yi mata maganar baya ga mahaifiyarta. Madiha kenan, yarinya 'yar gayu da ƙwalisa mai kaɗawa 'yan maza ganye da irin salo ko nace irin takunta a fagen soyayya. Kafin yanayin rayuwa ya canza mata nata. Bayan shigar ta bedroom ɗinta kenan ta ji wayar tana ƙara, ko da ta duba sai ta ga babbar aminiyarta ce ke kiranta, wato abokiyar aikinta Asila. Tana faɗin, "Rabin raina, yau shine kika ƙyale ni ko jira na baki yi ba? Kika wuce, yayi miki kyau a ce kullum mutum sai zafin rai daga an ce ana son ka?" In ji aminiyarta. "Gobe zan shigo domin gaskiya ina son ki bani dalilin ki na yin wannan abu." Aminiyarta ta ƙara da faɗin haka. Bayan sun yi sallama ne ta ƙarasa 'yan abubuwan da za ta yi sannan ta kwanta bacci. Washe gari ko da na tashi daga bacci da sauran damuwa a gare ni, amma haka nan na daure. 'Cause bana son First Love ta fahimta har yanzu ina da sauran damuwa, domin ba abin da ta tsana irin ta ganni ba yadda ta saba ganina ba. Ina tsaka da tunanin yadda zan fita sai na ji Amina na kirana. "Angel!" A take na amsa tare da cewa, "Na'am First Love, gani nan ina a toilet ne." Ko da na fitowa zan gani Asila ce. Da mamaki na ce, "Asila?" Domin ko da muka yi waya jiya ban yi tunanin da gaske za ta shigo ba. "Kin yi mamakin ganina da kika yi ne? Ko kuma na ce sammakon da na yi?" Asila ta faɗa. Na yi murmushi a fuskarta. Ba abin mamaki ba ne, domin ni duk abin da na sa kaina, to insha Allahu sai na yi ƙoƙarin ganin na cimma burina. Na yi murmushi a take na faɗa kogin tunanin rayuwar da na yi a baya. Rayuwar da ba zan taɓa mantawa da ita ba, har na tuna da wani lokacin da nake addu'a tare da faɗin, "Ya Allah, duk lokacin da na rasa ƙwarin gwiwa ko abin da nake buri, ka taimaka min in tuna da cewa rahamarka ta fi ƙarfin duk wani abin da zan rasa." Haka kuma Tanadin da ka yi min ya fi ƙarfin duk wani abin da nake buri a rayuwata. Ina cikin wannan tunanin tare da fitar hawaye. Yanayin rayuwa kenan, wani lokaci ka ji kana cikin farin ciki, wani lokaci kuma akasin haka, tare da ajiyewa da lumfashi. Asila ta ce, "Angel, ya naga kamar kina fitar da hawaye, ko duk akan na ce ina son sanin tarihin rayuwarki ne?" Haba, take it easy mana, dukkan alamu akwai abin da kika tuna wanda har ya sa ki zubar da hawaye. Amma abin da nake so ki gane, kowane ɗan adam da kika gani a faɗin duniyar nan da irin tashi kalar jarabawar rayuwa. Amma kika ga ya share ya maida komai ba komai ba. To ke ma haka nake so ki jure ki koma rayuwarki irin ta da. Murmushi na yi na ce, "Insha Allahu Asila, yau zan baki tarihin rayuwata, duk da na san lokaci ba zai ishe mu ba. Kamar yadda kika sani, sunana Madiha Muhammad, an haife ni a garin Sokoto, a wata unguwa da ake cewa Arkilla, Federal Lowcost. Mahaifina ɗan asalin garin Sokoto ne ga yanda nake jin labari a wurin mahaifiyarsa, wato kakata. Babban mutum ne wanda mutane da yawa ke ganin mutuncinsa, girma da girmama sa kaf faɗin garin. Mahaifina yana da kirki ƙwarai da gaske, domin duk wani kyawun halinsa ya gado sa ne a wajen mahaifinsa Alhaji Abubakar. Mutane da yawa suna mamakin halayensa domin duk sauran yayyunsa ba haka suke ba. Ya kasance shi ne mafi soyuwar ɗa a wajen mahaifinsa, duk da cewa ba shi ne ɗansa na farko ba. Alhaji Abubakar yana da matan aure guda biyu. Matar shi ta farko sunanta Fatima, wato grandfather ɗinta, mace ce mai haƙurin gaske, domin bayan aurensu ta jima kafin ta haihu, wanda a lokacin ba irin gorin da bata sha ba a wurin dangin mijinta, har ta kai da cewa dole sai ya ƙara aure tunda dai ita ta kasance juya. Ba a son ransa ya ƙara aure ba, domin da granny ɗinsa ta sa baki a sannan ya amince. Amma Angel, ni ba wannan tarihin nake so na yi ba. Na yi murmushi na ce, "Bestie kenan, dole idan zan ba da tarihin rayuwata na ba da granny ɗina, domin duk asalin yanayin rayuwar da na shiga labarin tun daga tushe ya fara." Bayan ƙarin aurensa da wata 2 da amaryarsa mai suna Hajara ta samu juna biyu. Daga nan abubuwa suka fara canzawa, domin kuwa dukkanin kulawar kacokan ya danƙa wurin amarya. Amarya Hajara ta kasance mace ce mai yawan raini, don tun kafin ta shigo gidan dangin mijin sun riga da sun faɗa mata cewa matarsa juya ce, amma duk ta bi gidan ta mallake, sai abin da ta faɗa ake yi. Don haka idan tana son zaman gidan to dole sai ta tashi tsaye. Ma'ana dai sai ta je gurin bokaye domin ta samu cikar burinta na zama gidan. Bayan wasu watanni Allah ya sauke ta lafiya, aka samu ɗa namiji. Zo ka ga murna a wurin kakata da har bakinsa baya rufuwa saboda tsantsar farin ciki. Da ranar suna ta zagayo aka raɗa wa yaron suna Hamza. Hamza ya taso cikin kulawar mahaifinsa da kuma mahaifiyarsa, don kuwa tun yana yaro aka sabar masa da sai abin da yake so za a yi masa. Yayin da uwar gida Fatima ke zaman haƙuri, don kuwa Alhaji Abubakar gaba ɗaya an shafe masa ita a tunaninsa. Hamza ya kasance marar jin magana tun yana ƙaraminsa, domin kuwa duk abin da yake so shi ake yi masa. Sa'annan baya jin kunyar kowa duk abin da ya sa a gaba. Bestie, kin ga lokaci ya tafi, idan na ce zan ƙara dukkan labarin nan ba za ya ishe mu ba. But promise you, duk time ɗin da kika sake kawo min ziyara irin wannan, to za mu ɗora a inda muka tsaya. Asila ta ce, "Babu komai Angel, Allah ya kai mu." Bayan ta wuce na tashi na koma bedroom na saka tufafi haɗi da ɗaukar key ɗin mota domin ina son na ɗan fita. First love, na kira Amina, ta amsa min tare da faɗin, "Na'am Angel, gani nan."
A cikin kicin yau favorite food ɗinki ne nake shirya miki don na gaji da wannan rashin cin abincin naki. A ce wai mutum baya da aiki sai shan kayan zaƙi. My Ammi, na faɗa a cikin shagwaɓa. Don Allah ina son yau na ɗan fita. Okay, but kada ki daɗe saboda kin san yadda yanayin garin yake. Amina, kina so na da yawa, Allah ya bar mu tare, na faɗa tare da yin murmushi. A gurguje na fita domin kuwa na san anytime she can change her mind. Havila ice cream na nufa don a yau shi na ji ina da muradin sha. Ko da na shiga na gama abin da nake zan fito kenan, a bakin ƙofa na yi kiciɓis da wani har leda ice cream ɗita ta faɗi. Ko da na durƙusa da niyyar ɗaukan kayan, ɗagowar da zan yi na duba har ya wuce ba tare da ya bani haƙuri ba. Da sauri na bisa domin ina son na san dalilinsa na aikata hakan. Amma ban samu cin masa ba, sai dai kawai na ji wasu a nan wajen suna faɗin "Majaz, yaro da kuɗi kenan." Majaz? Na maimaita sunan tare da faɗin waye shi kuma mai yake taƙama da shi ne. Waye Majaz? Majaz ɗa ne a wurin Alhaji Abdulrahman da mahaifiyarsa mai suna Khadija. Mahaifinsa Alhaji Abdulrahman babban ɗan boko ne kuma shahararren ɗan kasuwa wanda kaf faɗin Najeriya da wuya ka ga inda ba a san shi ba. Amma duk tarin wannan arzikin nasa bai sa ya raina talaka ba, domin a nashi tunanin talaka ba abin rainawa ba ne ko da faɗa tashin da yake fama wajen samun ingantaccen rayuwa. Hajiya Khadija ta kasance mace mai riƙon addini tare da tausayawa wanda ke ƙasa da ita, kuma ma'aikaciyar gwamnati ce, tana lecturer ne a kwaleji Umaru Ali Shinkafi Polytechnic da ke garin Sokoto a department ɗin Science Laboratory Technology. Sun haɗu da Alhaji Abdulrahman a Jami'ar Usmanu Danfodiyo University yayin da yake level 300, ita kuma tana level 100. Daga nan suka ƙulla soyayya da har ta kai su ga cimma burinsu, suka yi aure. Allah ya albarkaci rayuwar aurensu da ‘ya'ya uku, maza biyu mace ɗaya. Majaz shine yaronsu na farko, Adil kuma shine na biyu, sai autarsu wato Afham. Majaz ya taso tun yana ƙaramin sa muskilin gaske, ba ruwansa da kowa, ya fi son ya kasance ko da yaushe shi kaɗai. Ga shi da rashin ɗaukar raini, ko da haɗuwarsu da Madiha za ta kasance. Ya yi karatunsa na secondary school a Khalifa International Model School, ya yi graduating with a high credit. Daga nan mahaifinsa ya tura sa karatu a Cyprus Science University wadda ke babban birnin Nicosia. Nicosia babban birni ne da ke ɗauke da manyan birane kuma shi ne babban birnin ƙasar Cyprus da ke kusa da tsakiyar birnin Macedonia bayan tekun Piraeus, inda ya karanci fannin Physical Therapy. Ya yi graduating with high ranks wanda a take asibitin da ke garin suka ɗauke sa aiki. Ya yi tsawon shekaru a can, daga bisani mahaifinsa ya ce ya dawo gida domin bautawa ƙasarsa. Ci gaban labari. Bayan ya wuce, Madiha ta jima a tsaye kafin ta ja motarta ta wuce tare da sakawa a ranta duk inda take sai ta bincika. Ko da ta je gida, sai da ta tsaya a parking space domin ta samu damar gyara fuskarta don kada first love ɗinta ta fahimci cewa tana cikin damuwa. Tana saka ƙafafunta cikin falo ta ji sautin muryoyi na tashi tamkar ana magiyar wani abu. Tana ida shiga cikin falo ɗin ta yi tozali da wasu daga cikin dangin mahaifinta ne suka zo. A take ta sauya fuskarta tare da tambayar mahaifiyarta. "First love, me wa'innan mutanen suka zo yi ne? Bayan duk wulaƙancin da suka yi mana bai ishe su ba, shine kuma sai da suka biyo mu a nan?" Da sauri mahaifiyarta ta daka mata wata irin tsawa tare da faɗin, "Wannan ba tarbiyyar da na baki ba ce." Ta faɗa.
Ta faɗa wa wanda ya girme ki magana, ko kuma ni haka kika ga ina yi ne? Ɓace min da gani, mara kunyar yarinya. Mahaifiyarta ta faɗa tare da nuna mata hanyar bedroom. Bayan Madiha ta wuce bedroom, suka ci gaba da tattaunawa tare da neman gafararta game da duk abubuwan da suka faru. A take ta ce ta yafe musu, dama ita duk abin da suka yi mata bata riƙe su a ranta ba, domin ta san komai mai wucewa ne. Bayan sun wuce kenan sai ga Madiha ta fito tare da zauna a kusa da mahaifiyarta tana faɗin, "Ammi, ba dai fushi kika yi da Angel ɗinki ba? Please, don Allah ki yi haƙuri, na yi miki alƙawarin ba zan sake aikata irin haka ba." Tana faɗin hakan tare da zubar da hawaye. Nan da nan mahaifiyarta ta jawo ta a jikinta tana faɗin, "Daughter, na yi haƙurin. Kin san bana ƙaunar abin da zai sa ki zubar da hawaye, domin ke kaɗai nake gani na ji sanyi a raina bayan mahaifinki." Suna cikin haka aka kira wayar Madiha, amma ta share har sai da mahaifiyarta ta ce, "Angel, kamar phone ɗinki na ji ana ta kira. Ki ɗaga ki ji ko wane ne. Kin san wulaƙanci baya da daɗi," ta faɗa. Hakan tare da miƙewa ta nufi hanyar bedroom ɗinta. Tana ɗaga wayar ta ji ana faɗin, "Amma Angel, baki da mutunci, a ce wai bikin aure na ya tashi amma baki zo ba, ko event ɗaya? Ko da yake dama zan faɗa miki ne da babban abokin ango ya shirya mana dinner, kuma wallahi kin ji na rantse sai kin zo. Kin gama?" Madiha ta faɗa. Daga can Suraya ta ce, "Eh, na gama, kuma yanzu Ammi zan kira na faɗa mata, because na san halinki." Madiha kawai ta ce tare da katse kiran. Washe gari da misalin 6:30 na dawo daga wurin aiki, duk da yau na ɗan jima sakamakon case ɗin wata yarinya 'yar kimanin shekara 10 da wani marar tausayi ya yi wa yarinyar fyaɗe. Na shiga cikin bedroom da nufin zuwa na ɗan huta, sai ga kiran Surayya. Na yi tsaki tare da ɗaga wayar ina cewa, "Wallahi kika dame ni ba za ki ganni ba." A dole na tashi na shiga toilet na yi wanka gami da ɗauro alwala domin lokacin sallah ya gabato. Ina fitowa na yi wajen dressing mirror na ɗauko mai domin shafawa mai suna Love Nature with Almond Oil. Domin duk cikin product na fi son na yi aiki da na Oriflame, domin kayansu akwai kyau sosai gami da gyara jiki. Ina gama shafan mai na nufi cupboard ɗina na ɗauko wani pink material with light blue veil haɗi da shoes suma ɗin dai light blue kamar veil ɗina. Bayan duk na gama shirin da nake, ina fitowa First Love ta ce, "Masha Allah Angel, kin yi kyau sosai, ni dai fata na Allah ya kawo suruki na gari." Key ɗin mota na ɗauka da ke ajiye a bedside ɗina bayan na gama magana da First Love na tafi. Ina fitowa parking space na tsaya na fiddo waya da niyyar kiran Surayya don na tambaye ta inda ake event ɗin. Bayan na gama waya da Surayya na shiga mota na tada, har na fara tafiya kenan sai wani tunani ya ɗarsu a cikin zuciyata. Nan da nan na juya akalar motar tawa da nufin zuwa Havila Ice Cream. Da nufin tambayar mutanen da na gani a wajen a lokacin, amma kash! Ko da na je wajen ba kowa. Nan take raina ya yi baƙi, na ji duk bana jin daɗi. Domin na sha alwashin duk inda yake sai na neme shi, domin na nuna mai cewa mata suna suka tara. Dama haka wasu ‘ya'yan masu kuɗi suke, ba sa ganin kowa da gashi. Ni dai na ce uzuri zuwa rafi, wata rana tulun zai fashe. Na juyo da motar na fara tafiya, har na kusa isa unguwar sai kuma ga traffic light ta tsayar da mu. Bayan an ba da umarni duk motoci sun fara tafiya, amma motar da ke gabana ta ƙi tafiya. Na yi ta danna horn amma duk a banza, gashi kuwa duk motocin da ke bayana ni kaɗai suke jira na ba su hanya su wuce. Yayin da wasu masu gajen haƙuri har sun fara zagina. Da sauri na buɗe murfin motar na fito, na je na ƙwanƙwasa masa glass ɗin motarsa tare da faɗin, "Malam, lafiya tun ɗazu nake yi ma horn amma ka ƙyale ni?"
Yana ɗago kansa na ce, "You?" Tun kafin na ida rufe bakina har ya ja motarsa ya wuce ya bar ni. A dole na juya na koma na ja tawa motar. Ko da na kai gidan su amarya, ana shirye-shiryen wucewa da amarya gidanta, domin a can ne za a wuce wurin dinner. An kai amarya gidanta, masha Allah, gida tamkar a Turai, domin kuwa komai ya ji. 8 daidai aka fara tafiya, yayin da ni da amarya muna can wajen kwalliya, duk da na kafe da bana son a yi min, amma sai da Surayya ta sa ni dole aka yi min. Ai kuwa faɗin kyawun da na yi ɓata lokaci ne, har amaryar ke cewa ba za ta jera da ni ba, domin sai a zaci cewa ni ce amaryar. Hall duk ya kaure da hayaniya ko da muka isa. Amarya da ango sun yi kyau sosai, inda suka juya flasher kawai ke aiki. Har suka isa inda aka tanadar musu don su zauna. Har lokacin da aka fara dinner ɗin, best friend ɗin ango bai zo ba, kuma duk aka kira sa za ya ce yana saman hanya. Ni kuwa a lokacin duk na ƙaƙara, domin ban fiye son hayaniya da yawa ba. Ana cikin haka na ji phone ɗina na ringing, ko da na ɗaga bana jin komai, kuma gashi ban son tashi, domin duk idanun mutane za su yi min ca da kallo, kuma abin da na tsana kenan. Ina saƙe-saƙen zuci har ta yanke a take. Kuma sai ga wani kira ya kuma shigowa, a dole ba don ina so ba na miƙe na kama hanyar fita waje. Har na kai bakin ƙofar shiga kuma shi kuma yana ƙoƙarin shigowa, ai kuwa sai muka yi arangama da juna har sai da wayar da ke hannuna ta faɗi, wanda ƙarar faɗuwar ta yi sanadiyyar jawo hankalin mutanen da ke hall ɗin. A take kallo ya dawo kanmu. Shi kuwa gogon yana ɗagowa ba tare da ya ce min komai ba ya kama hanyar tafiya. Da sauri na bi bayansa tare da jawo hannun rigarsa, yana juyowa na sakar masa mari kaɗai ya ji a fuskarsa.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.